Baba Suda, Sarkin Labari.
'Yan mata sun ce akwai wata rana a ƙarshen wata da kowace budurwa ke shiga fargaba tare da taraddadi.
Ni wallahi habba ma na so wata yayi.
Koya iyaye suke wajen kula da bukatun 'ya'yansu mata?
10,000 goma ne a wata a rinka basu.
Mata masu sana'a a cikin gida sun koka kan yadda ake musu ɗan waken zagaye faran-faran a fuska. In muwalata ta zo kuma sai a nufi makota.
Kana da ɗan wani abin da zaka ɗan jogana har ka dawo yanzu babu.
Har yanzu ana kokawa da ɗabi'ar nan ta jangwalota da ƙananan kanikawan waya ke yi, ka kai andiroyi ta dawo maka a jagwal.
Akwai lokacin da ce ya samu batir a kaɗan da ke shi ya koma ba a canja mun ba.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka ni mu sauke dakon shirin tare da ku gaba ɗaya. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ba da tallafin kuɗi naira miliyan 1 ga kowane ɗalibi ɗan asalin jihar Kano da ya zamo zakara a gasar musabaƙar karatun Alƙur'ani ta ƙasa da aka gudanar a jihar Kebbi. Ɗaliban da suka samu nasara sun haɗar da Buhari Sunusi ɗan asalin ƙaramar hukumar Gezawa, Fatima Abubakar daga ƙaramar hukumar Tarauni. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar damƙa motar nan da ake zargin wani mutum ya sato ta daga garin Zaria tare da ɓoye ta a nan Kano. Mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya sanar da hakan lokacin da yake miƙa makullin motar ga mamallakinta, inda kuma rundunar ta shawarci masu ababen hawa su riƙa lura da wajen da za su ajiye dukiyarsu. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi alhinin rasuwar dakarun sojan ƙasar nan da aka kashe a harin da 'yan Boko Haram suka kai wa sansanin soji da ke ƙauyen Sabon Gida a cikin ƙaramar hukumar Dambuwa a jihar Borno. Daga sashen labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yanda zuwa cirani da wasu daga cikin matasan karkara ke yi yakan zamar ma iyayensu ɗan zani, tare da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
To saƙonmu na farko zai fara ne da saƙon Tanimu ya Ufalingo wanda ya ce, kai dai sai dai mu ce Allah ya shirya. Ta kuwa Ayushat Khalil cewa ta subhanallah, Allah ya kyauta. A saƙon Umar Faruk on top ya ce, mafi yawancin wasu matasan ni ganau ne ba jiyau ba, sai dai mu ce Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Fatima Sabiu ta ce, Allah ya shirya mana matasan mu a duk inda suke. Inda Fatima Babba ta shigo da ra'ayinta da cewa to Allah ya shirye su. Mansur Sani unguwar Taki ya ce, Baba Suda, wannan ɗabi'a ta shaye-shaye gaskiya an fi samo ta daga ɓata garin abokai. Muna addu'ar Allah ya shirye mu ya shirye zuri'ar mu baki ɗaya. Khadija Muhammad ta ce subhanallah, Allah ya shirya mana zuriya. Husaini Kabir ya ce to fa Baba Suda, ai da ma Hausawa sun ce wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Sakon Ummi ta ce salam Baba Suda, wannan ai ya zama ruwan dare, sai dai mu ce Allah ya shirya mana zuriya amin. Daga Abuja, Allah ya kyauta, amma dai cirani ba alheri bane, in ji Ibn Sani. Mu karkare da saƙon Usama Adam wanda ya ce to Allah ya kyauta ya kuma ba kowa arzikinsa a garin su.
Sannu da ƙoƙari Malam Audu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin iyaye kan yi buris da wasu daga cikin bukatun 'ya'yansu mata, kama daga kayan kwalliya, sabulun wanki da na wanka, uwa uba kuma da irin kayan ciki tare da kunzugun mata. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ke jefa rayuwar 'ya'ya mata cikin halin da bai kamata ba, kuma daga baya a zo ana wallahi tallahi, wanda kuma matsalar ta samo asali ne daga wajen iyaye maza, tunda ragamar rayuwar yaran a hannunsu take. 'Ya'ya mata dai musamman waɗanda suka fara shiga shekarun girma, bukatu irin na 'yan mata na bujiro musu ne, waɗanda kuma a wannan matakin 'yan matan kan shiga hali na jin kunya, wanda ko iyayensu ma ba bayyana musu halin da suke ciki suke ba. Sai ka ga budurwa ta yi ta kumbiya kumbiya, bayan kayan kwalliya babu kayan ciki, babu kuɗin kunzugu wanda kullum yake ƙara tsada, wanda aka ce a wasu guraren ma da tsimma wasu 'yan matan ke amfani idan gari ya waye a sake tsomawa a ruwa sannan a sake sakawa. A irin wannan yanayin ne da zarar saurayi ya zo ya miƙa mata 'yan kuɗaɗe sai ta amshe, kuma 'yan Tafiya ta yi nisa a haka sai ya iya bujiro da mummunar ɗabi'arsa. Kun dai ji iyaye, idan kai wasa rere da kayanka sai wani yana gefe ya ɗana tarko, da kin sake sai ya gallaza miki a lafazin wani mawaƙi. Ko da dai a ɓangare guda akan samu wasu daga cikin iyaye na sa wa 'ya'yansu albashi don su ringa yi wa kansu buƙatunsu, tunda dai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Wasu 'yan mata da suka tsinci kansu a irin wannan hali sun bayyana wa su da yadda suke fama.
Ni wallahi habba ma na so wata yayi, saboda yanayin rayuwa sai a hankali. Wata ran in ka samu auduga, wani watan ba za ka samu ba. Gashi da kunya ka je ka tambayi wani, dole wata ran sai dai ka samu ka yagi tsimma ka yi amfani da shi. Turare ma to muna dai haɗawa da alimin, tunda baka da ƙarfin siyan turare. Alimin kuma shine turaren mu na talaka. Duk yadda ka sa shi zaka fita lafiya, ka fita lafiya ko baka sa turare ba.
To ni dai gaskiya zan je na samu umman mu, sai na ce mata lokaci yayi, sai ta ban kuɗin na je na siyo abin da zan yi da shi. Idan kuma shi saurayin na ya bani, ya kamata ni na ga a tsari na shi in siya, sai na je na siyo, amma bana tambayar sa nan ina cewa ya bani.
Ita ma dai wata budurwa ta ce da kuɗin samari take samu a fita kunya.
Kin san saurayi yana baka ɗan ihsani, da shi nake samu na siyo, ko kuma iyayena su ma suna siya mani. Lokacin da na ga ya ji ya kamata in canza, lokacin nake canzawa.
Sai dai samarin fa sun ce ba sa jin daɗin hakan, kawai dai suna kawar da kansu ne kuma su yi taimako, tunda dai duk wanda ya yi taimako shi ma Allah zai taimake shi.
San ma so uku ma ko sau huɗu, don ko kwanan nan ma na ake ta tawa ce ta saurayi da budurwa, kuma dai ko ba komi akwai alƙawari na kanta an mana bai ko shi yasa ya kawai na iya hannu siyo mata.
Budurwata ta taɓa tambaya na kayan bacci. To a lokacin sai na samu kuɗi na ƙuƙuta dai na siya mata. To after some months ta ƙara tambaya na, na samu ne mata. To na ukun ce kuma na ce zan rabu da ita. To shine ma yanzu haka ta zo ban haƙuri. To na ukun ne kawai na ga abin ya zama hauka, abin da ya kamata a yi mata a gida ko kuma ya zama secret nata. Ta gaya mun. Tunda ba hurumi na ba ne wannan, tunda sutura ne iyayenta ne, tunda ba aurenta nake ba.
Abin gaskiya dai ya ban mamaki. Sanda ma ta gaya min a waya ta gaya min. Daga baya kuma da daddare na je gurinta, na je gidansu, sai na ƙare mata tambaya wai shin wannan abin da gaske ne ko kuma kawai dai kin tambaye ni ne? Ta ce wallahi Allah serious ita da gaske take. Ta ce to ba matsala, gobe in Allah da na dawo in dai na zo zan kawo miki.
Ka siya ka bata ɗin?
Na siya na ba.
Allah sarki, ko yaya 'yan matan karkara ke fama? Sau da yawa dai sai dai iyaye su yi musu tanadi, domin 'yan matan birni ma ya aka kare, bare na karkara. A wannan gabar jakadan Suda Aisar Dahiru Garko ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin iyaye don jin yadda suke kula da bukatun nasu 'ya'yan.
Ana ta cikewa ake ta kaya yanzu. Yaro ai ba sai ka siya ya yanka ɗan tsumman shi ya gyara, ai shi kenan. Ba shi ba gare ka, ana ta cikewa ake ta kaya.
To an shiga fa wani hali wallahi. Ga wannan 'yar auduga da za a bawa mata, sai dai a dinga tsilla tsilla, wata ran in ka iya ba ta, wata ran kuma ka ba ta tsumma ka ce ta je ta wanke ta je ta saka, saboda halin rayuwar da ake. Gaskiya mu dai iyaye mata muna cikin wani rayuwa, mazan yanzu sai addu'a, ba iya taimakawa suke yi ba.
Ni nake siya mata kanta nema ma na siyanta. Zan siyanta kamar kala huɗu biyar.
Eh to wani zubin dai idan na gani ina siya mata, wani zubin kuma kafin in siya mata saurayinta zai siyo mata, amma kama irin su bareziya si wannan gaskiya kafin ma lokacin yi zan riga in siya, da na ga lokacin nata yayi zan ɗauko na bata.
To ko su ma iyaye maza da ke zaune a cikin birni ya suke yi? Ga kuma abin da suke cewa a zantawarsu da jakadan Suda Hassan Ya'u.
Ina da 'yan mata kamar guda biyu ko guda uku haka, ina da burin in samu ko 10,000 10,000 ne a wata a rinka ba su, to haka zai ɗan rage musu kokonto gurin iyaye ko gurin samarin.
Duk lokacin da suka nema in dai waɗannan ne ana ƙoƙarin a sai, ai wannan kaya ne na sirri wanda dole in dai yaro ya nuna yana so, in Allah da zaka yi ƙoƙari ka masa.
Ana samun musu daidai gwargwado wannan kayayyakin wanda kaya ne na sirri, ba lalle sai yarinya ta tambayi saurayinta ba.
Su ma iyayenmu mata ko me za su ce? Ga zantawarsu jakadiya Halima Usman Abdullahi.
Tun kafin abin buƙata ya zo su buƙace shi nake tanadar musu su yi amfani da shi. Kawai suna duba sun san ma already inda nake ajiye musu, suna duba sai dai su gani kawai sai dai su yi amfani da shi. Ba wai su zo su tambaye ni ba.
To gaskiya dai ai ita ya mace dama ai tana buƙatar kulawa, ba magana cewa wai sai ta zo ta ce a bata abu. Duk abin da ka fuskanta kaga daman tana buƙata, tunda kai ma dai kayi rayuwar nan. Bare 'ya'yan yanzu ma sun fi mu neman abubuwa wanda mu da ba mu nema ba.
Gaskiya mace in dai ka san tana buƙata abu, kafin ma ta buƙata kawai kai mata, saboda kar ta je gun wani ya bata.
Malama Aisha Aminu Ahali, mai nazari da bincike gami da fashin baki kan al'amuran zamantakewar iyali, ta yi mana ƙarin haske akan al'amarin, kuma ga abin da take cewa.
Akwai sakaci mai yawa ko kuma rashin sauke nauyi daga iyaye, musamman maza. Akwai abubuwa da yawa wanda a zamanin yanzu ya kamata a ce iyaye sun lura da su, wanda sakaci da rashin sauke su yakan jawo matsaloli da yawa a tarbiyyar yara. Akwai abubuwan da bai kamata a ce yarinya ta neme shi ta rasa a gida ba, kamar abin da ya shafi auduga da za ta yi amfani da ita, kamar kayan ciki, misali pant, da abin da ya shafi brazier da sauran kaya na mata na yau da kullum. Wannan kusan wani abu ne na wajibi wanda duk wata yarinya za ta iya neman abin da ya shafi wanda za ta kula da kanta. To idan iyaye ba su siya mata ba, kuma ba ta da wasu sana'a da take, kuma ba aiki take ba, to a ina za ta same shi? Kuma ba da wannan ƙofar saurayi ya bata zai iya haifar da gagarumar matsala, saboda wani abu ne na sirri wanda in ba dole ba fito da shi ko faɗarsa ma zai zama ya cire wata kunya kaninka da wanda kuke tattauna irin wannan magana. Haka kuma ƙananan abubuwa da ake ganin sa ba wani abu ba, kamar su sa kati ɗin nan, data, yana daga cikin abin da ake ribatar yara da su. Wani abu ne ba na wajibi ba wanda wani uban zai ga cewa ba wajibi ba ne ko ba haƙƙi ba ne yayi, amma yanzu zamani da yanayi ya zo da cewa yaron ka yana buƙatar waya. Idan har ka bar shi ka yarje masa yayi waya, to lalle ya kamata ka ringa kula da abin da ya shafi sa katinsa da data, sannan kuma ka ringa nusar da shi da gaya masa idan baka da hali to ka ɗora shi akan turbar da zai yadda baka da halin, kuma zai zama wannan abin bai ƙwallafa shi a rai a zuciyarsa. Amma matsawar zaka bar yaron ka sasakai kuma sannan ya ji yana da buƙatar wannan, to zai nemo shi ta hanyar da ta dace da ta inda bata dace ba. Ina fata ina kuma kira ga iyaye cewa su kula da waɗannan ƙananan abubuwan, suna daga cikin muhimman abubuwan da suke rusa tarbiyya.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya turo mana sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma mun wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Ilyasu Aliyu, da ra'ayinka za mu fara, kace wannan dalilin yana daga cikin abin da ya sa tarbiyya ta yi karanci, sai dai Allah ya sa mu dace. Khalifa Yalo Kura ya ce da yawa iyaye suna kasa sauke nauyi akan 'ya'yansu, musamman mata. Mafi yawanci mata su suke siyan kayan kwalliyarsu. Iyaye kullum ta abin da za a ci suke, ba ta sabulai ba da kayan kwalliya. Allah ya kama fita. Ismail Tasiu Ahmad Otoro ya ce ana ta kaiwa yake ta kaya, ai yanzu kowa ta abin da zai ci yake yi. Fatan mu dai har kullum Allah ya kawo mana sauƙi. Rabi'a Rabi'u take cewa ƙwarai da gaske hakan na faruwa duba da talauci. Inusa Sale game da mece tabbas hakan tana faruwa, ƙarshe samarin su ne suke ɗaukar nauyin su. Ya kamata dai iyaye su dinga shiga lamarin 'ya'yansu ko don samun kyakkyawar rayuwa. Kamisu Balabi Kamis suke cewa gaskiya iyaye suna hakan, kuma tabbas hakan ka sa 'ya'yansu su fita waje su nema wajen samari, kuma hakan kan iya haifar da matsala. Sammani Alhaji Musa ya ce watakila rashin wadata ne da halin kuncin rayuwa da aka tsinci kai a ciki, amma ba don haka ba wani labari ai za a iya cewa dole ne. Allah ka wadata mu, mu wadatar da iyalai. Anas Dauda Haruna ya ce wannan batu haka yake, musamman idan aka ce ɗiyar tasu tana da sarwayi, komai shi zai rinka yi mata, su ko sai dai su zira ido. Ya kamata iyaye a yi hattara, hakan zai iya haifar da matsala kuma ba ma fatanta. Hafsat M Abdulaziz take cewa shi yasa yana da matuƙar muhimmanci 'yan mata su kama sana'a, duk wannan abubuwan su rage tambayar iyaye, ba sai ki rasa komai ba zaki sana'a don ki tsira da mutuncinki a wannan zamani. Hassan Babushi Mahmud Ali yake cewa Allah ya kyauta, kaga akwai matsala kenan, da fatan iyaye za ku duba bukatun 'ya'yanku musamman mata, Allah ya ba da ikon yi. Baita Abakar Dotsa, ra'ayinka ne na ƙarshe, kake cewa mu sai dai mu ce duk iyayen da suke da irin wannan al'ada Allah ya sa su daina saboda shugaba jagaba.
Sani da ƙoƙari baba, Allah ya sa dai kai naka 'ya'yan albashi kake saka musu duk wata. Za kuma mu je kasuwa mu ɗauko talla. Barkanmu da dawowa. A nan kuma akan samu wasu daga cikin mata masu kasuwanci a cikin unguwanni da ke gudanar da ƙananan sana'o'i. Sai dai kuma akan samu wasu daga cikin 'yan uwansu mata ba sa zuwa siyan kaya wajensu, sai a tafi wasu gurare, amma idan babu kuɗi kuma sai ku ji an turo yaro, je ki gidan maman Ilham ki karɓo kaya. Idan baban Jawad ya dawo Za a kawo mata kuɗinta. Jakadiyar Suda Fatima Umar Kas ta yi duba akan batun, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Yadda cin bashi ya zama wa mata ƙayar kifi a maƙogwaro har ya musu shamaki da yin sana'o'i a cikin gida. Wasu mazan dai sun koka kan rashin yin ƙananun sana'o'i a cikin gida daga matansu, balle su taimaka musu. Sai dai matan sun magantu inda suka ce suna son yin sana'ar 'yan bashi ke karya su, musamman maƙota da 'yan uwa, kamar yadda suka bayyana mana a zantawar mu da su.
Irin wannan matsaloli muna fuskantar su. Sana'a kana son yin ta yanzu kiri-kiri, tsakani ga Allah ta gagare mu. Saboda wannan karya ma ake yin aka ɗauki bashi. Kana da ɗan wani abin da zaka ɗan jogana har ka dawo yanzu babu.
Muna sana'a yau in mun yi wannan, gobe mu yi wannan, saboda in mun fara sana'ar ba ta ɗorewa saboda bashi da baƙin ciki. Wani kana tare da shi ma yana maka baƙin ciki, wani ba zai sai kayan ka ba, gaskiya da gaskiya.
A zantawar da muka yi, wasu daga cikin masu ƙetare masu sana'ar cikin gidan sun bayyana mana dalilan nasu.
Gaskiya ni dai bana wani zuwa makota siyan abu. Gaskiya na fi ganewa cewar in fita waje in je in nemi duk abin da nake so in siya. Saboda na gidan nan daɗewa suke kayayyakin su ba su kare ba. In ka siyo wani sa'ilin zaka ji abu ya canja, sannan kuma ba za ki taɓa haɗa awon waje da awon mata na cikin gida ba. Gaskiya in bai zama dole na ga cewar bani da yan wadatattun kuɗi a hannuna ba, yasin waje nake fita in siya. Ran da ta ƙure min kuma yanda zai dan shiga gidan sai in ce a dan bani bashin.
A gaskiya bana siyan abin da maƙotana suke siyarwa, saboda farashin ba daidai yake da wanda zan je in siya a kasuwa ko shago ba. Bayan nan kuma zaka siyo abu ma wani sai ka ga saboda daɗewar da yake yi ba a siyar ba, ko kuma rashin ingancin wajen ajiya, wani ya fara ma funfuna, wani kuma ka ga ledan ma duk ta tsufa, ko kuma daman can a tsohuwar leda aka ƙulla shi.
Da yake abin ya shafi tattalin arziki, wannan ta sa muka zanta da Malam Salisu Ahmad, wanda aka fi sani da Babari, da ke Jami'ar Bayero a sashen ci gaban karatu.
Ba ƙaramin matsala yake bayarwa ga tattalin arzikin ƙasa ba, domin duk lokacin da aka ce marasa aikin yi ko marasa sana'a sun yi yawa, to gaskiya an samu matsala a tattalin arzikin ƙasa. Yau idan ta samu dama, sana'ar da take yi a lokon nan ko a cikin unguwa, tana kawowa maƙota su karɓi bashin kuma su ba ta kuɗin a kan lokaci ko su siya, zai ba ta dama ta je kasuwa ta siyo kayan, wanda in ta siyo kayan nan za ta koma gobe ta ƙaro wasu sakamakon siyayyar da ake mata.
Da fatan 'yan uwa mata za su dinga goya wa 'yan uwansu baya domin ci gabansu, domin dai shi ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Fatima Umar Kas, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari Fatima, sai kuma rahoto akan yadda wasu daga cikin masu gyaran wayar hannu kan yi amfani da damar su ga waɗanda suka kai musu gyaran wayoyi, amma bayan an koma karɓowa sai a tara an jangwale wani abun, wani abun kuma kirikiri za su ce maka sai fa an gyara abu kaza za ta yi. Ga dai jakadan Suda Mubarak Sha'ibu yan kwashi wanda ya duba wannan matsala, ga kuma rahotonsa.
Wayar salula na ɗaya daga cikin abar da ake sada zumunci tare da haɗa cinikayya, sai dai a duk lokacin da ta samu matsala ana kai ta wajen gyara domin a duba lafiyarta, wanda ya sa wasu daga cikin masu gyaran wayar ake zargin su ta wajen ha'intar mutane a lokacin da suka ba su gyara. Wasu da irin wannan matsalar ta ritsa da su sun nuna mana rashin jin daɗin su.
Ya kai gyaran wayana shine mai gyaran ya ciccire abubuwan ciki da injinan da su screen ya dinga sissiyarwa. To na zo na karɓi wayana, wai kuma bai ma san inda wayan yake ba.
Akwai lokacin da ce ya samun batir, shi ma aka mayar mun da nawa, aka ɗan gyara shi, aka ɗan da dake shi ya koma, ba a canja mun ba.
Hakan ya sa muka zanta da guda daga cikin masu hada-hadar gyaran wayar, ya kuma ce.
Ina zama a shagon ubangidana, to sai a kawo masa gyaran waya, to sai ya ɗan gyaggyara musu, sai ya ce sabo ya sa musu. To abin da ya ɗan burge na haka, sai na ga ana samun alkhairi sosai. To sai na gaskiya ni ma ba zan iya zama haka ba a ƙasansa, sai in je in siyo waya 2,000, sai ya siya. In ya siya, bayan kwana 2 kwana 3 sai ya dawo da ita, sai ya ce min gaskiya wayan nan mai gida kaza kaza, sai in ce a wayan nan gaskiya a hannun ka ta samu wannan matsala. Har ta kai ta kawo ni ma na samu shago na ɗan buɗe haka nake gyaran waya. Na taɓa siyan mata da wata Android, to kwanan ta 3 ma ta dawo ta ce wayan nan ta lalace, sai na ce gaskiya a hannun ki ta lalace. Muka dai cacan baki da ita haka kawai, sai na rabu da yarinyar da haka ta kawo min waya. Ƙarshe ma sai na cinye wayar kawai, na hana ta wayar gaba ɗaya.
Malam Kamar Garba Adali gidan maza malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ja hankalin masu yin wannan ɗabi'a da su guji haɗuwarsu da Allah.
Wannan cin amana ne, ba siffa ce ta musulmin ƙwarai ba, domin duk musulmi mumini ba za ka amince masa ba ya ha'ince ka. Ni a fahimta ta ba za a karkata kan masu gyaran waya kaɗai ba. Yanzu idan muka lura da kyau, amana ta yi mana ƙaranci a cikinmu. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Ya zama duk wanda ka ɗauki wani abu ka bashi, kai a karan kanka ma ba ka yadda da cewar wannan fa mutumin ba zai yiwu in matsa in bashi guri face sai ya cuce ni ko sai ya ha'ince ni. Kuma wannan dama alama ce ta tashin alkiyama.
Mubarak Sha'ibu ‘yan kwashi, Baba Suda.
To Allah ya kyauta, yanzu kuma za mu je ga Husna Suleiman Ɗanladi inda za ta kawo mana fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan abin da ake amfani da shi, musamman ma abin da ake zuba wa jaki kaya. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman. Don jin ko me ake kira da mangala?
Mangala kamar dai a ce ko wata fanteka. Mangala abin da ake yi wa jiki ce, ana yi wa ruwa.
Mangala shine mangal dai wanda ake yin girki da shi ko?
Mai na cikin galan shine mangala.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin Hausa ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Mangala saƙa ta ake yi da kaba, ya danganta kuma da yadda ake da buƙata, akwai babba akwai ƙarama. Sannan mangala ɗin nan ana ɗora wa jaki ita, sannan a cikin mangala akan ɗebi ƙasa, akan ɗebi taki, akan ɗebi kayayyakin amfanin gona domin a kai. Kuma shi ɗin nan mangalan nan da kaba ake yin ta, sai dai yanzu kuma da zamani ya zo, idan an yi da kaba ɗin kuma don ta yi ƙarko sai a sami buhu sai a zagaye da ita. Sannan mangala ɗin nan akwai ɓangaren dama akwai ɓangaren hagu, inda idan an zuba kayan bayan nan kuma akan cicciɓo domin kayan ya zauna sosai. Misali a taƙaice idan aka ce mangala wani mazubi ne da ake amfani da shi domin a ɗora jaki, shi kuma jaki ya ɗauka ya kai inda ake da buƙata.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Da haka kuma shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin wacce ta tace sautin shirin Aisha Ibrahim Abdul tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni Aisha Tukur Fagam da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.